Muradin Raina, littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutowa daga Rabi'atu Adamu Shitu. Haka zalika kuma daga taskar ɗan Hamza za ku saurari ci gaban littafin Muradin Raina, littafin da aka jima ana jira. To yau dai bisa iko da taimakawa na Ubangiji Allah ya nufa na kawo muku ci gaba na littafin Muradin Raina. Godiya ga Allah maji roƙon bawansa, Allah kasa muna daga cikin ceton Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam. Muradin Raina, littafi na huɗu. Daga ni naku ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa ba tare da ɓata lokaci ba. A littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To za mu tashi. A ɗaya gefe guda kuwa ta dube shi sosai, ta yi yunƙurin yin magana amma sai ta kasa. Da sauri ta tashi ta bar shi a zaune a wannan gurin, ta koma ɗakinta ta bar yarinyar a nan daga inda yake jiyo sautin kukanta. Ya nufi inda jaririyar take, ya ɗauke ta, baccinta take, ya ɗaga yarinyar ya ɗauke ta ya saɓa ta a kafaɗarsa. Tabbas ya san ya shiga gonar da ba tashi ba. Ya san akwai tarin soyayyan Amir a cikin zuciyar Kairat. Shi shaida ne hakan. Ya dubi ƙofar ɗakin, ya dubi yarinyar da take hannunsa, ya ƙara duban ƙofar. Shin zai shiga ne? Shiga za ka yi da kanka har ciki, kada ka bar ta sai ka sa kun sasanta da ita. Abin da ya ishe shi kenan. Ya koma, ka kyauta ko Abba zai alfahari da kai. Da ya firgigir ya dubi dokin ƙofar Hajiya Rake, ya ce a tsaye, ya ƙaraso kusa da shi, ka shiga ka same ta Habibu, Allah ya bada zaman lafiya tsakaninku, Allah ya haɗa kanku, wannan shine farin cikin da zai haska zuciyar duk wani masoyin Kairat. Shiga Habib. Ta ƙarfafa masa gwiwa ba tare da ya ce mata komai ba, ya nufi ɗakin ya shiga har ciki yana kallon ta akan gadonta ta zabga uban tagumi. Ta ɗago kai cikin rashin tsammanin wanda yake tafe, ya ƙariso inda take. Gaban gadon ya kwantar da bebi, ya dawo jikin ƙofar kofan, gabansa na faɗuwa, yanayin numfashinsa sama-sama, ya juyo ya dube ta ce, wannan saƙon da na sanar da ke daga cikin zuciyata yake. Tausayinki shine ya haifar min da soyayyarki a zuciyata, da gaske ba da wasa nake ba. Ki ɗauki wani abu da zaki zarga, kada ki ɗauki wannan a matsayin wani matsayi na daban, ki ɗauke shi a matsayin Allah ne ya tsara hakan. Duk abin da kuma Allah ya yi, babu abin da za mu guda, sai dai mu karɓa hannu biyu. Ki yi ƙoƙari ki samar mana da ki amsar min zamana a tare da ke don Allah. Ki karɓa da hannu biyu, ni akan wannan batu ba na ja. Ba na yi ne domin cin amanar Husna ba. Husna za ta yi mini uzuri, don haka ke ma akwai lokacin da za ki yi mata uzuri. Ranar da zan haɗa ku dukkaninku a cikin gidana a matsayin matana. Tana sauraron sa kamar yadda bai gaza ba wajen sanar da shi abin da yake sanar da ita abin da yake zuciyarsa. Ta sauke kanta ƙasa, ciki kuma ya nufi hanyar fita. Shi ɗin ya fita. Zan dawo gare ki domin jin amsar abin da na zo miki da shi. Ta tsayar da shi da cewa, maganar amsa Habib, ban san wace irin amsa zan baka ba, domin kowa bani da wani shiri da nake yi wa kaina tanadi face cewar su Abba da Momi. Idan ka yi tunani kai kanka abin kunya ne ka je ka ga Abba ka sanar da shi ƙudurinka a kaina, domin ‘yarsa kake neman aure, ni kuma tamkar ‘yar riƙo ce a gare shi. Ka yi wa Allah ka bar wannan tunani, domin kuwa ba abu ne mai yiwuwa ba. Ba na ƙaunar ka, ka bar wani ya ji wannan magana idan har kana so na tsira da ƙaunar Abba da Momi. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin abin da ta sanar da shi, ya juyo bayan ya tamke fuska ya ce, idan har Abba ya amince za ki amince, ba na ma buƙatar ya san hakan balle kuma har ta kai ga amincewarsa. Ka yi haƙuri kawai, na tabbatar ka yi haka ne domin tausayin da kake min. Na gode Habibu, ka rabu da ni, Allah zai haɗa ni da wani, balle kai ne za ka rufa min asiri, ba sai ta hanyar aure ba. Aure ne da kai ba zai zamo abin da zai faranta ran kowa ba. Hakan zai haddasa mana fitina ne da ƙyamar juna ni da Husna da mahaifanta. Ya ɗan yi tako biyu zuwa gaba inda take tsaye, ya zagaye daga inda take yana tunani hanyar da zai nuna mata, domin shi yana so ne ya ce mata da sanin Abba ya zo, amma sai ya tuno cewar Abba ya nuna masa kada ya sanar da ita cewar shi ne ya sa shi ya neme ta, don haka sai ya murmushi kawai. Babu matsala, sai na dawo za mu ƙarisa magana. Tare da faɗin hakan ya fice daga cikin ɗakin babu komai. Shi yasa yin hakan sai tunani da ya Ya fara zuwa ya sanar da Abba, domin ya zo ne kawai da kansa a matsayin wadda ya zo kan maganar da ya je masa da ita na neman aurenta. Ta tsaya ƙiƙam tana ayyana abubuwan da suka zo mata wadda suka dasa mata hawaye ya fara kwaranya akan fuskanta. Ta tuno tana nan a tsaye har sai da ta durƙushe a ƙasa. Ba za ta samu farin ciki ba har abada. Damuwan da ta yi yawa wadda Amir ya za mata, tana jin sauran son Amir a cikin ƙarƙashin zuciyarta, tana jin sa a ranta cikin wani irin yanayi na jinin jikinta. Soyayyar su ke mata yawo a makoshinta. Ya buɗe hawayen idonta ya bushe, hawaye suna nan ya kafe, yawun bakinta ya kafe, ya mata karanci. Damuwan da ta yi ƙoƙarin dannewa a ranta ne ya ruguje, sabon baƙin ciki ne ya dawwamar mata. Hakan kuwa ta kwanta cikin ɗacin rai, ta kuci kuka mai isar ta. Yarinya ta farka, abin da ya sa ta miƙe ta ɗan saka ya damuwarta, ta tafi inda take cikin ɗakin, domin kuwa ta san inda har ma ta ci gaba da zama, in ta ci gaba da zama ɗakin Hajiya na iya tunanin wani abu har ma ta so ta ji damuwarta, tunda dole za ta fuskanci wani abu. Jin hakan kuma ba ƙaramin abin da zai rusa ta ba ne a idon mutanen gidan nan. Alkhairinsu a gare ta yafi gaban kwance. Dan me ma za ta amince da Habib, ta so Habib su zama maciya amana, maciya amana kuma babu kamar ta a duniya. Ta fito ne tsakar falon tana bin ta fito ta jina tana fitowa ta ji kiran sallah. A nan ne ta ƙara tabbatar da cewa ta jima tana kuka. Bata ɓata lokaci ba ta yi alwala ta gabatar da sallah. Hajiya na ɗauke da bebi suka zauna a falon suna hira. Abinda bata yi tsammani ba shine ta fara yin karo da shi ga Hajiya. Habib ya shigo, na ga ya shigo ciki. Ta dube ta da mamaki, a tunaninta bata san da shigowar tasa ba ne tun da bata falo lokacin da suka fara maganan da ya zo da ita. Ni ne na ce ya shiga domin ina daga cikin ɗaki, sai na ji ya ce ya zo da magana mai muhimmanci kuma ya cancanci ya aikata hakan ne, don haka sai na ƙarasa masa ƙarfin gwiwa ganin yana neman gazawa. Ki karɓi soyayyan Habib, shi kaɗai ne abin da zai kawo mana farin cikin Alhaji Abubakar. Ina so ki sani Alhaji ba yana miki soyayya ba ne irin na yarinyan da yake riko, yana miki so ne irin na ɗa da uba. Kairat, zaki sha mamaki idan har ya ji wannan maganar, zaki kallon farin ciki a cikin gidan nan, farin cikin da zai shiga. Ki sa a ranki, ki sa ranki a inuwa. Za su ɗauki hakan a matsayin cin amana wasu daga gefe. A'a, samsam wannan ba zai taɓa shiga ransu ba su ɗin ma, in har soyayyan da yake nuna miki har cikin zuciyarsa hakan take. Don haka ina mai baki shawara da ki amsa soyayyar Habibu, shine ya fi dacewa da ya so ki, kuma ke ma ki so shi, shine wanda zai tausashe ki, yana da tausayi matuƙa, yana da jin ƙai. Ki yi shawara da zuciyarki, ina so kuma ki amsa masa, ki bar batun Amir. Amir da ke riga kin sani ke da shi dai sai wani muƙaddari na Ubangiji, auren ku ya riga ya mutu mutu. Ki daure, ko babu soyayyansa a zuciyarki ki aure shi, zaki alfahari da shi. Ta miƙe tsaye ta dafa kafaɗan Kairat, ta ajiye mata bebi a bisa cinyarta, ta fita wajen falon ɗin. Kairat tamkar an matse ta ne a haka take ji, domin a ganin ta Habib ya riga ya gama ruguza mata kawaici. Da wani ido za ta dubi Abba da wannan maganar? Hajiya ba za ta gane ba ta yaya haka za ta faru, ita za ta aure abokin Amir kuma wadda Husna za ta aura, hakan ba zai yiwu ba. Ta nufi ɗakinta da takaicin hakan a zuciyarta. Amir kuwa ya fara sakin jikinsa ne da mutanen Okaraji, domin yana dauriya ne suna yin hira da su duk iyaka dai abin da ya haɗa su da shi shine baya bari su raɓe shi, balle har ma ta kai ga wata mu'amala ta shiga tsakaninsu. Daidai gwargwado dai idan sun buƙaci wani abu yana yi musu, don haka ne suka maƙale masa. Mata har uku, har uku, akwai Shamsiya, harka kuwa ta ɗan zafi ta maƙale masa, zafi suke yi masa, shine ma ya fi mai da hankali a kanta, saboda tana tsaye ne da tsarin da yake buƙata. Yana son mace mai tsayi kuma tana da tsayi kuma fara ce, uwa uba ta iya tsara magana ga iya shagwaba idan suna hira, baya gajiya da hiranta. Har wani lokaci yake jin haushin wasu ma wasu su zo a lokacin da yake tare da ita. Matsalar da yake fuskanta da ita ne yawan ɗebe-ɗebe, ba ta jimawa sai ta kora wannan, ta kora wannan magani.
A yanzu ma tare suke suna hira, dariya yake yi sosai saboda wani labari da take bashi. Wani baƙauyen alhaji ne da ya ɗauke ta kwanan gida. Suna tsakiya da hira kuwa Okaraji ya shigo cikin ɗakin. "'Yar duniya, ke kina nan ashe? Ni ba ban gane tsakaninku da Amir ba, ya dai mutumina?" Ita ce sallamar tashi. Amir ya dube shi a raine ce, "Kanka ake ji, an gaya maka kowa ma irinka ne?" Shamsiya harka ta dubi Amir, ta ɗan ji rashin daɗi a ranta, amma sai ta kanne ta ce, "To me kai dai sa idonka ne kawai yayi yawa, babu dama ka ga mutane suna hira, ko dan ba a sa da kai bane kawai." Can sai ta can ta matse muku ƙananun ƙwari, ai kun saba da munafurci, idan muna son abu direct mu muke zuwa, babu wani ɓoye ɓoye muna fitowa. Amir ya dube shi ya murmushi ya ce, "Kanka ake ji dai." Shamsiya ta ci gaba da labarinki, wannan ba a nitse yake ba. Ta dubi Amir ta yi murmushi, "Ashe dai kana ka fara ɗaukan haske kenan." Su duka suka bushe da dariya. Okaraji ya ƙarisa abin da zai yi ya bar ɗakin. Amir da Shamsiya kuwa kusan ƙarfe 9 na dare suna tare. A lokacin ta ci gaba da bashi labari yana dariya har sai da ta kammala, sannan ta dube shi ya ce, "Ni kuwa da za ni kan da za ka bani dama yau ɗin nan da mun kwana tare." Ya dube ta da mamaki, bai ce komai ba, ya murmushi. Ganin hakan ya sa ta ta gyara zama ta ce, "To ko kai fa ka dinga yin wani abu kamar kana jin tsoron mutane, ga ka kuma big boy ne, ka ji fa ka ji ma kana burge ni Amir." "Haba dan Allah, don kai dai." Okaraji ya ce, Kana da sake ne, na nuna maka ina son mu kwana tare ne. Ni yanzu ma ban ce ki kwanta tare da riga da ni ba, ba zan iya kwanciya da wata ya mace ba in har ba matata Kairat ba." Yana faɗin sunan kuma ya yi shiru yana duban ƙasa kamar mai tuna wani abu da ya jima bai tuna sunan ba. Kuma ya tuno tsarin halittarta sai ya ƙara juya sunan cikin sanya. Ya ɗauke kai daga duban ƙasa ya dubi Shamsu ya ɗan yi murmushi ganin ta yi masa kallon lafiyar ka ɗaya. Lokaci guda ya manta da komai sai ya ɗan juyo kansa da kansa gadon ya kwanta. Sai da safe kawai ya ce da ita. Ya ajiyar zuciya ta ɗan yi wani tunani kaɗan wadda ya birkito mata na wasu ƙalilan na abubuwa da suka faru a gare shi. Sannan shi kuwa kamar wacce za ta fita sai kawai ta rufo ƙofa ta dawo ta ƙara zama, idanuwansa a kanta. Ya kuma hakan, ke dai za ki tafi ne ai nake tunani, ki rufe ƙofa ko? Ni babu wani Shamsiya sunan ki ko? Amsawa ta yi da mamaki, "Dama baka san sunana ba kuma menene ma ya sauya maka tunani?" "A'a sam dai, kawai na ga tun kafin magariba muke zaune da ke, ban ga kin yi haramar sallah ba." "Sallah?" Ta ambaci haka da mamaki sannan ta sake yin murmushi. Ko me ka tuna, ko me ta tuna ne da jin abin da ta faɗi, kasancewar ta sauya abin faɗin? Ai ka san mata ba kamar maza ba ne. Sau tari mukan samu hutun sallah. Ya jinjina kai dan ba dan ya yarda da ita ba, sai dan kawai babu abin da zai yarda da ita ɗin. Ya san dai ba ta yi sauri ba ne kawai. Sau tari idan suna tare to shi dai bai cika ganin tana sallah ba, ɗabi'ar ta ce hakan ɗin. Ya karaɗe dukkanin masallatan duniya da kiraye-kirayen sallah. Ko ta ina kiran sallah ake yi. Ya kwanta sosai ne. Ta matso kusa da shi ta kwanta ta yi masa tsoro, tana yi masa tsoro da idanu, yana mata kallon tuhuma. Ta shafa fuskansa da tafin hannunta, murmushi ya yi mata ya ce, "Ke ba ke tsoron kwanciya da ni ko? Haka ba daidai ba ne fa." Allah sarki, na sani mana, amma kuma idan ban yi haka ba ban ji zuciyata za ta bar ni da soyayyarka ta take damuna a yau. Ina jin ka a matsayi mai yawa a rayuwata, ka daure ka bani haɗin kai mu raya wannan dare ni da kai tare. Na maka alƙawarin kyautatawa fiye da wadda na maka a baya. Kyautatawa kuma? Ya sake maimaitawa. Ta kama hannunsa ta sa a nata hannun tana mutsukawa. Ya kasa ɗauke idanu daga gare ta. Ashe kenan kina min wani abu wadda na rasa samunsa? In har kika kawo maganar kyautatawa, ni ko da me kike kyautata mini? Ta yi wani irin kallo a gare shi, bai ji daɗin kallon ba cikin zuciyarsa, amma kuma da ya tuno irin kallon Kairat, hakan ya sa sai ya tsaida idanunsa, hankalinsa da tunaninsa. Bai gano siffan Kairat a tare da ita ba, ya ji Shamsu yana ɗora hannunsa a wasu sassa na jikinsa. Ya ɗan firgita ya dawo hankalinsa ya dawo gare ta. Amma menene? Lokacin da ya dube ta tuni ta tsaraita kanta, babu riga babu komai a jikinta, ta yi wani irin miƙa tana dubansa. Wannan ne ya karya lagonsa, ya fara hana kansa ƙwacewa daga gare ta har sai da ya ga sun luluka a cikin wani duniya sun tattara matattaran shaidanu sannan ya farga.
Ya riƙe mata hannu duka biyu. Ban taɓa aikata zina ba. Shamsiyya, da Allah ki bar ni haka. Ba na so ki sa na aikata abin da zan yi da na sani. Ban son ki sa ni na aikata zina, abin da zan zo na tsane ki da baya. Mu ci gaba da rayuwar mu haka ni da ke kawai. Da yake yarinyar yar bariki ce, sai ta miƙe tsaye ta nufi makunnin fitila. Ya zuba mata idanu yana kallon ta, yana kallon tsarin halittanta, tana kaɗa masa tutar shaiɗanu. Allah sarki. Ganin yanda ya rikice, kafin zuwa kashe fitilan sai ya kira sunan Allah a ransa, ya ce, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina neman kariya daga dukkanin masifarka. Allah ka kare ni daga halakar da nake neman faɗawa. Bai aune ba sai ya ji tadira a jikinsa ta ci gaba da abin da take masa. Ƙarshe kawai sai ta ture shi ya kwanta sosai, tana ƙoƙari ta cire rigan jikinsa ya tsaye da ita. Kairat, Kairat, Kairat! Sau uku yana ambaton wannan suna, sannan ya miƙe tsaye yana salati. Da sauri ya je bakin ƙofa ya kunna fitila. Tashi ki saka kayan ki Shamsiya, ba zan iya aikata ba. Ina da mata mai matuƙar sona da ƙaunata. Ki tashi maza, kada Allah ya kama ni da haƙƙinta. Ya ɗora hannu a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa da dama suka dinga shigowa cikin jikinsa, hankalinsa ya dawo, ya zauna daram. Duk abin da ya shiga tsakaninsa da Kairat sai ya ji zuciyarsa na tuna masa. Kafin Shamsiya ta ankara ya fice daga ɗaki ya yi waje, ta biyo bayansa. Ya yi sa'a yana fita ya samu a daidaita sahu, ya sanar da shi inda zai kai shi. Ya amince ya shiga suka tafi. Komai bai ɗauka ba idan ka ɗauki takalminsa. Lallai kam yau ake yin ta. Littafin Muradin Raina kenan fa kuke sauraro, littafi na huɗu, tare da ni naku Ɗan Hamza, kana kuma daga taskar Ɗan Hamzan ɗin. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Muradin Raina, har yanzu muna nan a cikin littafi na huɗu. Barkanmu kuma da dawowa daga hutun rabin lokaci. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarinmu na littafin Muradin Raina. Abba ne yake zaune, wai ya nufo falon da Momi take zaune da Husna, suna zancen Amir ne har ma ta yi bacci. Abba ya samu guri ya zauna. Husna ta dubi Abba. Bayan Momi ta amsa sallamar da ya musu, Husna ta miƙe za ta bar gurin. Abba ya ce, ke zauna, gurin ki na zo. Gurina kuma? Abba ya ce, eh yata, yau da ke za mu yi magana. Ta matso inda yake zaune ta ce, Allah dai ya sa mota za a canza mini Abba. Momi ta yi murmushi ta ce, ke dai da Allah zancen ki mota mota. Mai motar ki ta yi ne? Duka duka motar ki shekara nawa ne? Ko shekara 2 ba ta yi ba fa. To Momi, ba taki ba ce aka bar mini ke kuma aka saya miki sabuwa fil a leda, ni ma sabuwa nake so. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, ba maganar mota ce ta kawo ni ba Husna, ina so mu yi muhimmiyar magana ne da ke. Maganar mota mai sauƙi ce, in dai har da hali gobe ma zan sa ɗana ya sauya miki mota sabuwa dal, ke har ma da Kairat ma za a siyo muku iri ɗaya. Muhimmiyar maganar da nake so mu yi da ke ɗaya ce, ina da ita, shi yasa na nutsuwa ne. Amma da ta ji maganar mota sai ta yi tsalle, Allah ya baka iko Abba, dan Allah ka saya mana iri ɗaya da Anti Kairat. Oho no, dama muna shiri mu kashe birni. Momi ta ce, to sai ki saurare shi ai tukunna, ki bari na shiga ciki da wannan yarinyar, kullum sai ta yi mini bacci a nan. Na kai ta ɗaki ta kwanta, wai ita sai ta yi kallo, kallon nan nata baya wuce na minti 10 bacci zai ɗauke ta. Ta saɓe ta ta shige da ita ciki. Abba ya gyara zama ya ce, Husna, aure nake so na yi wa Kairat saboda wasu abubuwa da dama. Husna, ina son a ce a halin yanzu Kairat ta mallaki mijinta, ba don komai ba sai don kawai yana kashe don kashe mata bakin cikin wanda ta rasa a baya. Kin ga duk gatan da muke nuna mata nan, to wallahi ba zai taɓa share mata hawayenta ba in har ba mu zaɓa mata miji na gari wadda zai kula da ita ya bata kulawa ta musamman ba. Shi yasa na yi nazari na ga cewa zai fi dacewa da cancanta Kairat ta aure Habib. Aurenta da Habib ba wai yana nufin kashe naki auren da shi ba ne, ya zama dole ne. Habib ke ma zai aure ki, dukkaninku ku zama matansa. Husna ta ji wani irin faɗuwar gaba wadda bata taɓa jin irinsa ba lokacin da Abba ya sanar da ita, amma kuma da ya tunanin yadda ya shige ta sai jikinta ya sanyi, ta fassara da dama masoyinta akan yar uwarta, masoyinta yar uwanta. Abba, babu wani matsala ai inda haka ne, har abada ba zan ji akwai abin da zai Zai shiga tsakanina da yaya da kuma Kairat. Ina jin soyayyanta tamkar wacce muka fito ciki ɗaya. Ina jin tun yaushe idan har ma na tuno ba ciki ɗaya muka fito da ita ba, Abba, ina jin haushi. Na amince, sai dai ban amince mu yi kishi da ita ba. Zan auri wani Habib daban, amma ba zan iya haɗa kishi da Kairat ba. Idan aka yi haka an tauye masa haƙƙi, domin Habib ke yake so ba ita ba. Wannan dalili ne yasa na yi wannan tunani. Idan kika yadda kika amince min, a shekara ɗaya da yin auren su ke ma ana yin naki, ba don komai ba sai don kawai a samu fita haƙƙin kowa. In ta sauke numfashi gwargwadon nata, ba ta son ta ja da maganar Abba, amma sai kawai ta ji ba za ta ɗauki kishi da Kairat ba domin gudun ɓacin ranta. To kawai ta ce mishi shikenan. Suka je suka ji sallama a bakin ƙofa. Kafin wani ya amsa daga cikin su, Momi ta fito daga ɗaki ta amsa masa. Ta gamshi tsinkau kamar wadda ya je rakiyar kai gawa. Idanun shi sun yi zuru-zuru, fiskan shi nan tana tona asirin zuciyar shi. Alhini ya bayyana a kanta. Abba ya miƙe daga zaman da ya nuna Amir da ɗan yatsan hannun sai ya ce, "Kada ka kuskura ka tako ka ƙariso min cikin gida inda nake, Amir, ka fice min daga gidana." Zafafan hawaye suka gangaro akan fuskanta. "Na cancanci abin da ya fi haka, Abba, amma don girman Allah ina buƙatar a jiƙaina. Ban aikata komai da sani na ba, Abba. Ka tausaya min ka jiƙaina, ina cikin wani irin hali, Abba. Ina Kairat? Za ka fice min daga gida ko kuwa sai na saba maka ka fice min daga gida? Momi, don girman Allah ki taimake ni, ki sa baki Momi. Abba ya yi fushi da ni akan laifin da ba nawa ba. Don Allah Momi, ku nuna mini inda Kairat take." Ta ƙariso kusa da shi cikin fushi, ta kwashe shi da wani wawan mari guda biyu. Ta ciro jakanta, hannunta na rawa ta sa ta ciro wani jakarta na hand out ɗinta tana kallo, ta ƙara masa mari. Sai da ta yi masa marika biyu lafiyayyu ta nuna masa hanya. "Out, I say out, ka fita daga nan cikin gidan gaba ɗaya. Baka ji me aka ce ba ne?" Ta faɗi haka cike da ɗaga murya mai ƙarfi wacce sai da ta amsa kuwa. Amir da sauri ya fice gurin da ta mare shi, ya dafe ya dube ta. "Momi, na cancanci ku min abin da ya fi haka, amma duk da haka Momi, ina neman afuwar ku. Ina so ku ɗauki matakin da duk ya dace a kaina. Ina so kuma ku bani dama na sanar da ku iyakar abin da yake cikin cikina." Abba ya taso. "Da a ce akwai sasanci tsakaninmu da za mu saurare ka, Amir, amma magana ta ƙare. Saki uku kai wa Kairat, babu sauran gyara. Da za mu baka uzuri mu saurare ka. Bata sha maka komai ba, bata ci maka ba, saboda tozarci ka tozarta ta. Shikenan ai babu wani mahalukin da ka tozarta a duniyan nan sai mu. Ba mahalukin da ya isa ya tozarta ni a duniyan nan, Amir, sai kai. Amir, a duniya babu wani ɗan adam wanda ya taɓa yi mini kwatankwacin abin da kai mini yadda kai mini. Ba don haka ba da ba zan yi wani abu ba. Don haka dai abin da zan yi ɗaya ne, ka fita daga cikin gidana kafin ranka ya kai ga mugun ɓaci." Amir zai yi magana amma ya nuna shi da hannunsa. "Ba na son jin komai daga gare ka." Amir ya ji wani irin raɗaɗi tamkar ruwan zafi Abba ya watsa masa a jikinsa. Ya saki baki yana kallonsa, ya ma kasa haɗa idanu da Momi da Abba, sai Husna da take ta faman zabga masa harara. Jikinsa a sanyaye kawai domin ya san ba yadda zai, babu sauƙi. Ya juya ya fice daga gidan da baya ya fice ya koma inda ya fito. Zuciyarsa na faman tafarfasa. Ɗakinsa ya shiga. A falo Okaraji ya tarar da ita zaune ita kaɗai, amma kafin ya shige ciki sai ya ji shigowar Shamsiya. Kai tsaye ya faɗa ɗakin. Su biyu ne suka biyo bayansa. Yana kwance akan gado, hawaye suna zuba a idanunsa, yana dukan gadon yana kiran sunan Kairat. Usman Okaraji ya nufo shi, ya ji wani bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. "Kai, ko ma mene ya damu zuciyarka har kake kuka haka?" Girgiza kai kawai ya bai amsa ba. Shamsiya ta zagayo ta wurin kansa cikin yanayi na irin yanayin da Okaraji ya yi magana, ta ce, "Haba big boy, kamar kai a ce wai ka shigar da zuciyarka halin kunci da damuwa da bakin ciki, me ke damun ka? Mutuwa aka maka?" Girgiza kai ya ta tallafo kansa da yake kan matashi, ta ɗora shi bisa cinyarta, ta kwanto da fuskanta daidai nashi fuskar. "Gaya mini damuwarka, Amir. A rayuwata bana son wani ɗan adam ya shiga cikin damuwa, bana jin daɗi, sai kawai in ji ni wani irin yanayi." Ya ƙi yi mata magana, sai kawai ji saukar numfashinsa.
Ji take yi wadda ya sa damuwar matuƙa, amma sai ta kasa nuna masa hakan, sai ta sa hannunta ta share masa ƙwallar idanunsa. Ita ma hawaye ne cika mata idanu. Ya kalle ta da mamaki, "Kuka zaki? Me yasa ki kuka, Shamsiya?" "Ganin kana cikin wannan hali ka tuno mini da kunci da baƙin cikin rayuwa da na afka. Don Allah ka daina sa kanka a damuwa. In har kana so ka tsira da rayuwarka cikin nasara." Hakan da yayi ne ya dawo, hakan da kai ne ya damin da abubuwan da suka faru a rayuwata na baya na shekaru 5 baya. Sai dai daɗinta, ni ina da maganinta, kai kuma baka da maganinta. Tana zuge ɗin jakarta kuwa daga ciki ta ɗauko kwalbar codeine ɗinta, ta buɗe murfi ta fara ɗaɗɗakawa a cikinta, sai da ta sha fiye da rabi sannan ta ajiye, ta ɗauki wasu ƙwaya ta afa, sannan ta sha su wani wata da ke gefe wadda ta murɗe masa kai ta sha kaɗan. Ta miƙa wa Amir kwalban codeine nan ta ce, "Ka sha wannan, na maka alƙawari ba za ka kwanta da damuwa ba." Ya girgiza kai kawai, "Wannan bai isa ya mini maganin damuwata ba, Shamsiya. Damuwata a cikin jini na take. Matata na yi wa saki uku, saki uku ma ba tare da na san na yi mata ba. Matar da na fi so fiye da yadda nake son kaina, Kairat, ita ce rayuwata. Na sake ta, ban san lokacin da na yi haka ba. Ban san yadda bakina ya furta mata sake ba. A halin yanzu haka ban san halin da take ciki ba. Ni ne gatanta, ni ne abin alfaharinta, ni ne komai nata. Ta yaya kike gani zan manta da ita?" Lokacin da ya yi wannan maganar, Shamsiya sai ta hau layin 'yan kakkau, 'yan bugaggu, tun take ta bugu. Sai ta nuna masa kwalbar ta ce, "Wallahi tallahi ka sha wannan zaka ji garau, ka sha zaka gani kawai. In ba haka ba dole ne zaka ji wani yanayi. In baka ji garau ba ka dake ni." Ya tsura wa kwalbar idanu yana son ya karɓa, yana kuma shakkar abin da zai biyo baya. Baya so ya zama saɓaɓɓe, domin ya ji da yawa mutane suna magana cewa idan ka fara ba za ka iya daina ba. Amma a zuciyar shi sai shaiɗan ya yi masa huɗuba da cewar kai fa ba yaro ba ne, kana sha kuma da hankalinka. Ka sha kaɗan kawai ka kwana da ƙoshin lafiya. Idan ya so gobe sai ka tsara abin da ya kamata akan matarka. Yanzu haka kuwa kana cike da damuwa fa ba kaɗan ba. Ya wacce kwalbar daga hannunta ya tultula a cikinsa kamar yadda ya ga ta yi, sai da ya shanye ta ƙara ɗauko wata ƙwaya ja kamar su vitamin C ta bashi. Ya amsa ya cika bakinsa da ruwa ya kora. Ai kuwa hakan na faruwa nan take ta fara tuɓe kayan jikinta. Tana tuɓewa ta yi zigidir ta kashe musu fitila. A wannan ranar dai ta samu biyan buƙatan da ta jima tana buƙata, sai dai surutai da ya rinƙa yi mata da ambatan Kairat. Bayan da suka gama sharholiyansu kowa ya yi bacci sai kusan 10 ba su farka ba, sai kusan 10 maganan sallan asuba ma babu ita. Misalin 10 ya farka, jin kansa yake. Yana farkawa ya ga ɗakin da yake kan yana ɗakin na wani irin juya masa gaba ɗaya. Sai ya dubi inda yake tsammanin Shamsiya, ya gabata nan ta fice. Ya tuno da sallah, cikin hanzari ya miƙe ya alwala. Ya tuno da abin da ya faru tsakaninsa da Shamsiya jiya. Takaici ya kama shi, ya ɗora hannu a kai ya fara istighfari. Sai da ya koma ya wankan janaba ya fito ya kimtsa ya sallah. Damuwarsa ta jiya ta dawo masa sabuwa. Yanzu so yake ya fita daga cikin gidan nan ya nufi gidansu, amma da ya tuno abin da ya faru a daren jiya sai ya kwanta akan gado ya fara tunanin zuwa garin su Kairat kawai. Yayi shirin sa tsab ya fice. Tun 12 ya fita, zuwa 1 yana cikin garin. Baba dai baya nan domin yana makaranta, amma lokacin tashin su yayi. Goggo ta fito tana washe baki, duk da cewar bata ga alamun wani maiƙo ko wani abu a zuciyarsa ba. Ta shigo da shi ɗakin baƙi ya zauna. Sakina na nan, sai kawai ta gyara fuskanta da ɗan su foda da shafe-shafe da jan baki ta shigo ɗakin. Tana shigowa ya dube ta ce, "Ina Kairat?" "Kairat ba ta nan, ba a san ma inda take ba, ta tafi yawon ta na ban." Ai kafin ta ƙarisa yake daka mata wani uban tsawa, "Ba tambayar ki ne ki bani labarin ta ba, sai miki ne ina Kairat." "A'a, cewa kai tana ina shine nake sanar da kai." "To bana son jin dogon labari, kawai ki bani amsa a taƙaice, ba ta nan. Ki fice ki bani guri, ki turo min goggon taki." Ya faɗi haka ransa a ɓaci ta miƙe ta fice daga ɗakin jiki a sanye. Yana zaune kuwa ya ƙura wa gurin zaman Kairat idanu a ƙarshen zuwansa gidan nasu lokacin da tana gida. Hawayen fuskansa ya ci gaba da kwaranya. "Sannun ka, Amir." Muryar Goggo ta da shi da tunanin da yake. "Yauwa, sannu Goggo, na zo gurin Kairat ne, ina son na ganta, tana ina ne?" Goggo ta nemi gurin zama ta dube shi a nitse ta ce, "Lokacin da Kairat ta zo gidan nan tana kuka a kan rabuwar ku, ko kwana 2 ba ta yi a gidan nan ba.
Ta gudu, mu dai bamu san inda ta tafi ba, amma akwai wani yaro da yake zuwa birni a nan ya ce yana ganin ta a motan wasu alhazai. Ya dubi Gwaggo babu alamun yadda da abin da ta gaya masa, ya miƙe tsaye. Bahaushe ya ce ai daga ganin kura za ta ci mutum. Ban yadda da halayen Kairat za su taɓa sauyawa ba a rayuwa. Don haka wannan zancen ma ƙarya ne kawai. Ban yadda Kairat za ta taɓa aikata wani aiki na saɓo ko na haramci ko makamancin hakan ba. Na yadda da Kairat fiye da yadda na yadda da kaina. Na yadda da Kairat fiye da kowa. Kairat mace ce ta gari, duk wanda ya same ta ya samu babban rabo. Allah ya bashi. Don haka na fuskanci hasadanku da ƙiyayyanku akan Kairat, na bar ku lafiya. Ya fice daga cikin gida, Goggo na kiransa sai da ya fito. Akwai wani gida a maƙwabtansu wadda ya taɓa ganin Kairat ta shiga, wato ziyara da suka taɓa kawowa a gidan. Ƙwaƙwalwarsa ta tariyo masa abin da ya faru a wannan lokaci. Ta shigo, to shigo mu tafi mana, na ga kin tsaya, mai kike tunani ne? Ta ɗan dube shi da murmushi. To sarkin azalzala, zan shiga gidan Anti Rabi mu yi sallama. Kina shiga tafiya ta zan yi, bari ma na tafi, na ga zaka iya tafiya. Bari na tafi na ga in zaka iya tafiya. Yana kallon ta ta shige cikin gidan, ba tafi minti 3 ba ta fito. Ta kura masa idanu, ka yi haƙuri na shiga na zauna ko? Hannunsa kuwa a harɗe a ƙirjinsa. Ya ce babu damuwa ai, saboda kin san ba zan iya tafiya na barki ba ne. To mamanta, wai na manta da batun ne. Dariya kawai ta ce wallahi wata aminiyar umma na ce a gidan, suna matuƙar mutunci da ƙaunar juna. Haka tun ina yarinya mijinta tun yana da ƙarfi har ɗinkin sallah yake mini, har gobe in yi aikin gonansa yayi kyau yana yi mini ɗinki, shi yasa nake ɗaukar ta tamkar mahaifiyata ce ita. Ya sauke ajiyar zuciya da ya tuno da hakan, kai tsaye da rufafi gidan ya yi sallama daga bakin ƙofa. Wata dattijuwar mata da ba za ta gaza 40 ba ta leko, ta yi masa kallon mamaki kafin ta ce wani abu. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta, ya ce mijin Kairat ne, baki gane ni ba? Dama ai ban san ka ba. Ta faɗi haka maganar ya fuskanci akwai alamar fusata a cikin ranta. Na zo neman ta ne, an ce min ba ta neman ta. Ai ma kai ba ka da ido ne, ka yi wa yarinya saki uku sannan wai ka zo neman ta ana? To neman me za ka mata? Ya ƙariso ciki sosai ya tsugunna domin ya fahimci zai ji wani abu daga gare ta ne, hakan ya sa ya ƙariso. Baba, ban san yadda aka yi hakan ya faru ba a lokacin da na yi wannan aika-aikar. Wallahi jiya da na koma gida ne, gida ya sauya mini, koran kare suka yi mini, bana cikin hayyacina. Ki bani labari kaɗan, wallahi tallahi tun daga lokacin ban san inda kaina yake ba, ki daure ki sanar da ni. Mahasada ne suka shiga tsakaninmu, Kaira ta haihu shine kaɗai abin da zan iya sanar da kai, in ban da wannan ba wani abu. Ta juya ta koma cikin gidanta cike da tsanar shi, shi kuma ya bi ta har cikin gida, bata saurare shi ba. Ta koma cikin gida, ya tsaya ya dafa kai yana tuno abubuwan da yawa Kaira. Tabbas ta san cewa ya taɓa zuciyar mahaifinsa, dole zai gaza yi masa yafiya, amma yanzu ina zai ga Kairat ya nemi gafara a gare ta? Da wannan tunani ya koma gida. Yau ma bai samu bacci ba sai da taimakon Shamsiyya ta bashi kayan maye ya sha, daga nan suka shuka ziyarsu suka kwanta. Wata ɗaya da ya je ƙarshe dai ya ji an biya albashi, amma sai ya ji shiru babu alat a wayar shi. Bayan kunna waya da ya sai wajen ƙarshen wata kawai domin ya je ya kira ne ya ɗebi kuɗi, amma wannan karan ba a sa mishi nashi ba. Da ya gaji da jira sai ya nufi banki ya je ya saka ATM ɗinsa, shiru ya duba balance babu shi a cikin jerin. Wani abokinsa ya nema da suke aiki tare ya sanar da shi matsalar da yake ciki. A nan ne ya sanar da shi ai an rufe, babansa ne ya hana biyan kuɗinsa, don haka Amir ya rasa ma me zai abin da ya kamata abin da zai yi, domin babu kuɗin da suke jikinsa ma ba su fi 10,000 ba. Hankalin shi ya tashi ne ba kaɗan ba. A watan nan akwai maganar biyan kuɗin hayar ɗakin da suka kama 5,000. Jiki a sanye ya koma gida, yana kwance a ɗaki yana juya wayar hannunsa da take kunne, yana son kiran Habib, yana jin shakkar hakan. Daga ƙarshe sai ya kashe wayar duka kawai. Ranar da Habib ya zo gidansu Husna domin sanarwa Abba yadda suka yi da Kairat, sai kawai ya tarar bai dawo ba, amma Husna tana nan Abinda Momi ta sanar da shi kai tsaye kawai sai ya nemi layin wayar ta ya sanar da ita cewar yana jiranta. Babu bata lokaci kawai wajen shiryawa ta fito ta same shi a falo. Hakan ne yasa ta fahimci yana wajen haɗuwarsu. Ta fito da murmushi ɗauke a fuskanta wadda yake jinin jikinta ne. Abba bai sanar da ita ba. Fargabar da yake ta kau, saboda dama yana tunanin yadda za su kaya da ita ne in ta ji batun. Salamu alaikum, ya amsa mata sallama, ya yi ƙoƙarin aro murmushi wadda yake a dole wadda babu a fuskansa, ya ƙare mata kallo. Farar mace alkyabbar mata, na rasa gane irin ki Husna. A kowane lokaci idan ina kallon ki sai na ji ba na son ɗauke kaina daga gare ki. Kina da kyau wannan wanda idan mutum ya kalle ki idanu ba za su gaza ganin ki ba. Wai mene sirrin? Ta nemi guri ta zauna tana dariya. Kyawu ai sai su Kairat, ni fa ina ganin babu ya Kairat, ina na ga wani kyau banda ma abinka. Maganar ne ta sa shi yin shirun dole domin ya tanko wani abu akan fuskanta lokacin da take furucin. Ya daure ya cije ce, nata kyan ai daban ne, nata kyan ke kike gani, ni kuma naki kyan nake gani, don haka kowa da abin da yake burge shi a rayuwa. Ya kika kwana? Lafiya kalau. Shine yau ko ka yi mini waya? Duka inin yau babu waya. Allah sarki my dear, ayyukan yau sun yi mini yawa a ofis, yau ko duty ban je ba. Na maka uzuri ne. To da me ka zo mini? Ya murmusa. Abubuwa da yawa, amma na fi tsammanin samu daga gare ki, domin fuskankin nan tana nuna min da cewa akwai wani abu. Tana koyar da ni wani irin karatu mai wahalan gaske. Ta gaza fahimta ina furucinki suka yi domin ban gane ba. Murmushi kawai ta yi ta ce, babu komai a fuskata wadda zaka gaza ganewa, abinda kawai na sani shine farin ciki. Ni kuma farin ciki na ba abin wahalar ganewa bane a gare ka. Ya gyara zama. To ki sanar da ni wani irin farin ciki kike wannan har ya sa ma na kasa fahimtar sa a wannan rana. Shiru ta yi, ita ma tana tunani ne, tunanin da take daban. A da tana tunanin abbanta ya sanar da shi ne, amma zuwa yanzu sai take zargin anya kuwa. Ta daure ta ce, zuciyata ta yi amanna da kai Habib, kamar yadda ilahirin gidanmu suka yadda da kai da amincinka. Ni ce taka har abada, amma akwai wani abin da ke faruwa wadda na adana ta ba zan sanar da kai, amma yanzu sai nake ƙaryata hakan, ina ganin kamar baka san komai akan maganan ba. Yayi ajiyar zuciya domin ya fahimci inda ta dosa, ya ce, na fahimce ki Husna, kuma idan na ce ban sani ba na miki ƙarya. Tsakanina da ke babu wannan wasan, maganan gaskiya da gaskiya ne ita take tsakaninmu, don haka ita ce ta zamo danƙo a cikin zamantakewar mu. Don haka Abba ya sanar da ni komai akan yadda ya sanar da ke, kamar yadda na fahimci ke ma ya sanar da ke, sai dai na kasa saka zuciyata ne ta ƙaunaci abin da suke so na yi ɗin. Husna ta ɓata rai ta dube shi a sagwabe, ta mai da komai ba komai ba, ta ce, ta yaya ne zaka haka? Ta yaya zuciyarka za ta kullu da tawa? Ta aminci da yarda ne cewar ke ce sirri, ke ce sirri na, ke ce komai abin mallakar da zai warkar da damuwan Husna tun ba yau ba. Ke da kanki kin san da ke zan zauna, ba na jin zama da wani a kowane irin tunani sai ke. Ke ce siffar da nake hangowa a cikin zamantakewar mu. Ta ce sukar maganganunsa, ji ta yi tamkar wani nishaɗi ne a cikin ranta, don haka sai kawai ta yi murmushi, wani daɗi ya ƙara kusantar makoshinta zuwa zuciyarta. To in har akwai wannan abu a cikin ranka da gaske, samun soyayyar Kairat a cikin zuciyarka ba abin wahala ba ne. Sanin kanka ne, tsakanina da Kairat babu iko ƙiyayya, zallar soyayya ce. Ba abin aibu ba ne mun haɗu mun ji da ita, zan iya mallakar da soyayyata a gare ta gabaki ɗaya, soyayyar da nake ma. In har ka so Kairat, zan ji daɗi sosai, zan ji cewar kai masoyina ne na haƙiƙa. Idan kuma ka ƙi ta, zan ji cewar a raina ni ma za ka iya ƙina wata rana. Zuciyarmu ɗaya, tunaninmu ɗaya, haɗuwar jininmu ɗaya da kai, ni da ita duk ɗaya ne, mun gauraye mun zama jini ɗaya, gidanmu ɗaya. Mun ji ƙiyayyar ɗan uwanmu akan laifin da ya aikata a kanta. Zan iya yin ƙiyayya da kowa akan wanda duk ya ƙi Kairat. Ka amince da auren Kairat, shine kawai zan iya amincewa na zama matarka nan gaba. In har ka ƙi, to ko da nan gaba wani lokaci zan ƙi ka, zan kuma cire soyayyarka tamkar yadda nake Tamkar yadda na yaki tuna ya Amir na tsane shi a rayuwata. Ta sauke ajiyar zuciya, shi ma ya sauke. Hakan ya ce, ya zama dole na zamo mijinta ce domin na faranta miki, ba ma Kairat ba. Ko wata daban ce kika ce na amince zan aura, kuma na tabbatar da hakan shine warakarki, babu shakka zan aikata haka. Fata na idan ita za ta amince da ni shine kawai. Husna ta yi shiru, shaiɗan ya so ya ƙawata mata wani abu ya dawo da ita ta dawo hannunsa, amma sai ta yi gaggawar neman tsari daga gare shi, ta bincike ta ƙura masa idanu, ganin yana kallon ta sai ya sa ta yi murmushi, shi ma mayar mata da martanin murmushin. Hon ɗin motar Abba ne ya fargar da su. Da sauri Amir ya miƙe tsaye ya dube shi, ya saurin isa kusa da motar kafin ya sauko ya tsaya ya buɗe masa murfin motan. Abba ya fito da murmushi kan fuskansa. Habib ya durƙusa ya kwashi gaisuwa. Abba ya dafa kafaɗan shi bayan ya amsa masa ya ce, Habib, ka shigo kenan. Wallahi Abba. Ya ofis? Ofis mun gode Allah, da fatan dai ka je gurin Kairat kun sasanta. Habib sun koyar da kai ƙasa ya ce, na je Abba, sai dai dole Kairat ɗin nan tana buƙatar taushi magana daga gare ka. Akwai alamar amincewa, amma dai tana son ta fita daga zargin Husna da kuma Momi da kai, saboda wai a ganinta kamar cin amana ne haka. Abba ya jinjina kai ya ce, baka da damuwa, ba dai ka nuna mata ni na turo ka baka nuna ni na turo ka ba ko kaɗan Abba. Hajiya ce ma da na ga ta fuskanci abin da wata manufa sai ta warware mata komai. Ka yi daidai, zan je gidan yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ka je ka kammala shirin ka, sati mai zuwa bikin ka kai da ita. Da sauri Habib ya ɗago kai ya dubi Abba. Kada ka damu, duk abin da baka yi ba ni zan yi maka, ba sai ka tambaye ni ba. Abin da nake nufi da shirinka da komai, ka sanar da mahaifinka da sauran dangi. Habib ya jinjina kai, Abba ya koma cikin mota ya ce, zan je gidan Alhaji Isa yanzu, sai zuwa anjima zan same ka, in kuma ka tafi sai gobe. Wannan kenan daga littafin Muradin Raina. Littafi na huɗu kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. Jikinsa a sanye ya dawo gurin Husna ya kwashe duk abin da yake akwai ya sanar mata. Suka yi hira sosai na rabin awa da yake kowanne da akwai abin da ke zuciyarsa ke sakawa. Sai hirar nan nasu ba ta yi daɗi sosai ba, suka yi sallama ta shige ciki, shi ma ya koma wurinsa. Abba zaune kan kujeran falon, Kairat tana durƙushe ta zuba uban hijabi ya rufe mata dukkanin jikinta, zuciyarta ba kaɗan ba yarinyar tana hannun Abba yana mata wasa. Sai da komai ya nutsu sannan ya dube ta ya ce, yaya jego da hutu kuma? Ta ɗago kai ta dubi Abba a sanye. Abba, hutu ga mu a cikinsa, har mun ƙosa mu koma makaranta. Au, har da ƙosawa Kairat? To ai lokaci kaɗan ne ma za ku koma, ni ma na fi son kafin komawar ku bebi ta yi ƙwari. Eh gaskiya kam, dan za ta sha tarairaya a makaranta. Wai ai babu ma inda za ki je da ita, sai dai ki je ke kaɗai domin hakan ki ji, amma ina tana gaban Momi, mun kusa ɗauke ta ma. Murmushi ta yi, Abba, da zan ji daɗi ne ma domin zan huta, amma fa za ku sha kuka. Eh ai mun siya in dai kukan bebin mu ne. Dariya ta yi bata ce komai ba. Daga bisani kuma ya gyara zama ya ce, Kairat, dama abin da ya sa na ce ki zo, ina so mu yi wata muhimmiyar magana ne akan batun da Habib ya zo miki da ita. Bata yi mamaki ba domin ta san hakan za ta ƙara faruwa, ta sunkuyar da kanta ƙasa kawai. Maganar gaskiya Kairat, aurenki shine farin cikin mu, kuma ba mu da buri a duniya illa ki dawwama cikin farin ciki. Aure tsakaninki da Amir babu shi, ya riga ya mutu mut, babu wata magana akan hakan. Ina so na sanar da ke cewa Habib kamili ne wadda na yaba da hankalinsa da tunaninsa fiye da Amir, duk da ni na haifi Amir. Amir kuma shi ya jawo haka, shi ya kawo mana Habib a matsayin abokinsa tun yarinta. Zan iya cewa da ke tun muna wannan unguwar Hajiya ta nuna miki gidan da muka zauna. Kairat ta girgiza kai, ya ci gaba da cewa da a cikin wannan unguwar muke tare da Habib, suka taso da Habib a cikin yawan abokanan su, kowa babu kamar su a shakuwar su. To kin san za ki fahimci halayyar kowa a cikin su. Na yaba da Habib, ki karɓi buƙatar da ya zo miki da shi, hakan gyara ne, kuma ina goyon baya. Momi ma haka ke, hatta Husna ta yi farin ciki da haka kuma ta amince, har ma tana alfahari za su zauna tare da ke a gida ɗaya dimun da'iman. Wallahi wannan abu mu dai sai dai mu yi san barka, mu ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Idan ya zo ki amsa masa, kuma ki zauna cikin shiri, domin ranar Asabar zan je garin ku na ɗauko baba a zo a sa.
Sabon aure. Ba za ta iya ce mishi komai ba, domin ko ɗagowa ƙasa ta kasa yi, balle ma ta kalle shi, don kada ya fuskanci wani abu a fuskanta na rashin so. Da wannan suka tashi, ya ɗauki 20,000 ya ajiye mata. Sun jima da wan matarta kafin su yi sallama. Shaye-shaye dai daga nan ne yawa Amir ya yi masa girma ba kaɗan ba, ya masa daɗi, domin a halin yanzu ya zamo abin ɗebe masa kewa. Rashin kuɗi shine abin da ke masa cikas, sai dai Shamsiya tana masa kara da kuɗin da take samu a kan shi yake ƙarewa. Tare suke kwana su more iskancinsu, su ƙoshi, su yi rayuwansu. Idan kuma yana cikin hayyacinsa baya zama a guri guda, bakinsa baya shiru ga da sunan Kairat da yake nema, yake yawan ambato, ga neman abuwa ga abbansa. Yayi yayi da Okaraji a wannan karon domin ya sama masa inda zai ji ɗuriyar Kairat, amma ya ƙi, saboda ya ce shi dai ba shi da kuɗi, shi kuma ba shi da wani kuɗi idan ka ɗauki taimakon da Shamsiya take, harka ne kawai. Bama Road, ranar Alhamis ne, a nan ne inda za a ɗaura auren Habib da kuma Kairat. Habib dai yana gefen motar Rob City ne suna duty. Da misalin ƙarfe 4 na yamma, Okaraji ya fito ya tsaye da mai adaidaita sahu zai shiga kenan, ya ji ana kiransa ta bayansa. Yana juyowa, babu tsammani ya hango Habib cikin kayansu wadda yake ruwan ƙasa ne da baƙin wando. Okaraji ya buɗe baki cikin mamaki, "A'a, kai, shegin kaya." Habib ya ƙariso kusa da shi, suka tafke suna masu jinjina wa junansu, suka tafa, sannan ya ce, "Yaushe gamo?" Usman ya ɓoye, Usman ka ɓoye ba, ina ka shiga kwanaki da yawa haka? Okaraji zai yi magana, mai Adaidaita Sahu ya ce, "Malam, ya dai? In za ka tafi mu je mana." A fusace Okaraji ya dube shi ya ce, "Ka ware mana don uwarka." Shi kansa mai adaidaita sahun sai da gabansa ya faɗi jin yanayin muryan Okaraji, sai da ta bashi tsoro. Da sauri ya ja babur ɗin shi ya yi gaba da ita abin shi. Okaraji bai damu ba, ya ƙara miƙa wa Habib hannu suka sake kashewa. "Kai, oh boy, ka samu lafiya fa, wai ya dai sai ci gaba kuke kuna ta barin mu a baya ne?" Habibu ya murmushi ya ce, "Ka je ka ai har yanzu dai baka canza ba a maganan nan naka haka kai, amma fa na ji daɗin ganin ka. Sati mai zuwa fa ɗaurin aure na kai, dan Allah wallahi. Usnan dai, Usnan nan ne dai ko?" "Eh, ita ce, amma dai ba ita bace, wata ce daban." Okara zai dube shi da mamaki, "Cin amana za ka yi kenan abokina? Cewa nake kun jima da ɗinkewa kai da bebin nan naka wadda kuka yi alkawari haka." "A'a, haba, maganar ta tana nan, kawai dai wannan auren zan yi shi ne a saboda dalili. Zaka sha labari idan ka shigo area yanzu. Shikenan, zaka zama sabon ango, zaka koma sabon gari, ba sana'ar komai kake ba, kana nan ka tare. To ya za a yi komai sai a slow. Ni fa da kake gani na ɗin nan ina ci dubu sai ceto, sai kuma renin wayo ne ba zan ɗauka ba. Gidan nan baka ga wani gani gani ake yi mini suke min bane?" Habibu ya tsaki ya ce, "Kai kake ganin haka, kai dai baka fahimta ba ne, shaidanunka ne suke nuna maka haka. Me kai ma da har za a dinga yi maka gani gani? Ai kai ba za ka gane ba ne, shi yasa kake faɗa haka." Sun jima suna hira, don akalla sun kai minti 15 a taɓo nan a taɓo can, amma Habib bai masa maganar Amir ba, haka shi ma sai ya kiyaye bai masa maganar ba. Da suka rabu sai Okara je fasa zuwa inda za shi, sai kawai ya koma cikin gida ya tadda Amir yana bacci. Yana bacci, ya daki kafarsa, "Malam, tashi, akwai labari." Amir ya miƙe yana mutsuke idanu, "Me ya faru?" "Yanzu muka haɗu da mutumin nan naka Habib a nan Bama Road, yanzu haka ma suna nan yau a gurin suke aiki." Amir ya ƙara buɗe idanunsa, "Me kace?" Habib ya ce, "Habib muka haɗu mana da shi yanzu, ashe ma Asabar ɗin nan zai yi aure." Allah sarki. Asabar ɗin nan. Amir ya dube shi jiki a sanye, "Yanzu yanzu kuka haɗu da shi, amma kuma yake gaya maka zai yi aure? Kana nufin auren Husna ya taso?" Na so in ce ita ce ne ma, sai ya ce mini no, ba ita ba ce, ita ba yanzu ba ne. Wai Abba ya ce sai ta kusa kammala karatu, in ta kammala sai a iya yin komai. Ya fahimtar da ni auren nan ya zo masa ne bakatantan, domin ya ce mini akwai labari sai na zo. To wannan kuma kenan fa, ko maganar yar uwarsa ce ma ta yi ƙarfi ban sani ba. Babu mamaki, domin na ga abin nan bai wani damunsa ba. Ko za mu je gurinsa ne? Kyale shi kawai da Allah, gurinsa za mu je mu yi mai ya ganne a nan kusa ma da matsala ko gaba. Don haka kar ma ka sanar da shi muna tare. Kai, kar ka raina mini hankali mana, me abin kyama ne haka kenan?
Ai ba ka ji na ce maka ba, amma dai kada ka sake ka sanar da shi cewar muna tare. Okaraji ya buga tsaki ya yi waje. Maganar ɗaurin aure kuma ta kammalu ne. Okaraji ya saka riga t-shirt mai dogon hannu, ya ɗora ƙatuwar rigar sanyi a kai. Bai yi amfani da tirikwata kamar yadda ya saba ba, sai ya sanya manyan hula, ya sa manyan hula hana sallah kafin wani abu ya tashi. Kafiya kawai na je ya ja kwankiyarsa kenan, ya murza bakin gilas saboda wai zashi ya shiga cikin manya. An haɗu da abokai dai ba kaɗan ba, wanda aka jima ba a haɗu ba, da wanda suke tare a haɗuwar take wuya, da wanda ake haɗuwa kullum. Daga ƙarshe ya je yanda ɗaurin aure ya kaya a gidan su Amir aka ɗaura aure. Baban Kairat shine ya ɗaura mata aure, Abba shine da yan uwan Habib suka wakilce shi. Abin da ya zo wa Okaraji wani irin bambara ƙwai, sai da ya ji yadda ɗaurin auren ya kasance sannan ya gane Kairat ɗin Amir ne, ita Habib ya aura. Ya durƙusa a wurin ya dunƙule labari a kansa kafin a tashi daga ɗaurin aure ya fice daga taro ya koma gida. Amir yana nan a zaune yana zaman jiransa domin ya samu labarin abin da ya faru ya sanar da shi. Saboda tsananin firgita da kaɗuwa da faɗuwar gaba, Amir kansa ƙullewa ya dinga juya masa, ransa ya matuƙar ɓaci, kasa zaune ko tsaye yayi. Da taimakon maganin tarin nan da ya samu ya sha samu nutsuwa, ya hau 'yan tsubbansa. Aikuwa a wannan ranar ya shawo kan hankalinsa, da ƙyar zai dawo sai ga su Okaraji suka ƙara fasa masa ita. Sai kusan magariba sannan suka bar shi ya samu bacci a ɗakin. Ba su jima da fita ba shi ma ya tashi ya fita waje, ya tari ɗan adaidaita ya sanar da shi inda za shi. Da yake babu wani abu sosai ba za ka gane ba idan yana make saboda ya saba. Ya shiga ya sanar da shi inda zai kai shi. Tafiya ta yi nisa sannan mai adaidaita ya gane wadda ya ɗauko, ya yi masa uzuri haka sai ya kai shi inda suka dosa. Akwai yadda ya kasance da suka fito cikin adaidaita, sai da ya fara tafiya mai adaidaita ya fito ya tsaya gabansa. Za ka tafi baka bani kuɗi ba. Amir ya ɗaga hannunsa duka biyu ya ce yi haƙuri, ya dafa ƙirjinsa ya lalubo aljihunsa, sai da ya saka hannunsa cikin aljihun sai ya ji bashi da ko sisi. Ya ƙara kallon adaidaita ya ce ba matsiyaci ba ne ni, kaji zan baka kuɗinka, ka yi haƙuri bari na fito, ni da kake gani nan gidanmu ne, ka yi haƙuri zan baka kuɗinka. Ya maimaita masa haka har sau biyu. Mai adaidaita ya shawar rigarsa, baka isa ka rena mini hankali ba, na ɗauko ka tun daga sabon gari saboda za ka rena mini hankali, baka da imani, na kawo ka har Rijiyar Zaki amma ka nuna mini ba za ka bani kuɗina ba. Babu inda za ka je, ba abin da zai raba ni da kai anan sai ka bani kuɗina. Amir ya washe baki cike da dariya yana kallon mai adaidaita yana ɗan tangaɗinsa, jiri na ɗibarsa. A cikin gida Abba ya rako Habib da Kairat bayan nasiha da suka sha daga wurinsu har mota. Ya miƙe a ƙoƙarin yi musu sallama ne hasken motar nan ya ƙara yi musu abubuwa cikin abubuwan da a dole ne sai an yi haƙuri a turbar aure. Dukkaninku amana a gare ni kuke, kuma dukkaninku na ba wa junanku amana, amma Hajiya ku riƙe da kyau, na baki amanar Habib tana daga gurinka, dole ne sai an yi abin da ya kamata. Suka dibirbirce, kai kuma ina so ka zama namijin gaske domin idan na ga tafiyar da gidanka yadda ya kamata. Kai da ki haƙuri da rayuwar duniya, dama haka take, tana da wuya lokaci daban-daban. Don haka ni dai ina gaya miki bani da sauran abin da ya rage wadda na rage ku da shi wadda zan sanar da ku. Ita dai Kairat kanta a sunkuya a ƙasa take, ta ƙi ma haɗa idanu da Abba, wani tsananin kunyansa take ji da nauyi wadda ta daɗe. Suna shiga cikin motar suka fara fita. Mai gadi ya tashi da sauri zai zuge gate ɗin, Habib ya saka hancin motar ɗin. A daidai wannan lokaci kuwa sabuwar motarsa a waje wacce Abba ya bashi ita mai kyau, har ya karya kwana zai fice cikin gida gaba ɗaya sai ya ga mutum yana wani irin yanayi, wankan su ɗaya kuma yana ɗaya na riƙe da kular ɗaya. Ya ja mota ya tsaya. Habib ya fito ya saurin taransu ya afka ya haska kan motar. Lafiya, lafiya, mai ke faruwa? Ya tsaye da idanun shi lokaci guda. Amir ya ambaci sunansa cikin mamaki. Habib, da Allah ba ni 100 na biya wannan, nuna masa ni ba matsiyaci talaka bane. Da sauri Habib ya zaro 1000 miƙa wa Amir. Amir ya dubi mai adaidaita, ba ni canji don uwarka, shege matsiyaci. Malam, ka daina zage na, billahi billahi azim sai na yi maka shegin duka a nan idan baka nitsu ba, na gama zan maka dukan tsiya.
Habibu janye mai a daidaita ya bashi kuɗi ya kuma bashi haƙuri, sannan ya ta sauri ya koma yana zuwa wurin Amir. Amir ya tare shi da sauri kamar zai kifa da ƙasa. Kada ka kuskura ka zo inda nake, yana girgiza kai, kada ka zo kusa da ni Habib, bana son ganin ka, maci amana, maci amana, dama za ka iya cin amana ta har ka auri matata Kairat. Ban yi tsammanin akwai wannan sakarci tsakaninmu ba da za ka ci amana ta Habib. Habib ya ƙara kusantarsa domin baya son ko kaɗan Kairat ta san halin da ake ciki. Ya ruɗe ƙwarai da gaske, ya rufe motar maimakon da Allah ya yi masa, kuma yana da tabbacin duk abin da ke faruwa ba za ta ji ba, kunnenta ba zai ji ba. Idan ma ta ɗago kai sai dai ta gani kawai da idanu. Cikin dare ne, ba lallai ta fahimci wa da yake tare ba, tunda babu zaton zuwansa a wannan lokaci. Da gudu Amir ya shige cikin gida, Habib ya kamar zai bi bayansa, amma sai ya danne ya shiga mota. Kanta har a lokacin a ƙasa yake, baya tsammanin ta ɗago ta kalli abin da ke faruwa. Ya ja mota sannu a hankali ya wuce, ya zuge gilas ya fara cewa mutane ba su da wani abu sai dai a bar su da girman su su zo su yi ta fama da hayaniya suna rigima. Bata ce komai ba kamar yadda ya tsammanin shirun za ta yi. Ya gyara, tana gyara yatsunta tana mutsuka su kamar wadda take musu gyaran targaɗe. Suka wuce gidan mahaifansa, nan da ya nasiha aka yi musu, sannan ne ya tashi ya nufi gidansa da ya gama ginawa wadda yake kusan shekara 2 da suka wuce. Plan ɗin gidan mai kyau wadda da shawarar Amir aka yi wannan tsarin. Suna isa ya cusa ƙaramar motar a gida, ya buɗe murfin motar, ita ma ya buɗe mata ta fito. Sai da ta ga ya matsa daga bakin ƙofar motar sannan ta sa ƙafar ta waje ta fara duban gidan. Hanya a daddafe ya nuna mata hanyar, suka shige cikin gidan ɗin kai tsaye. A falo ta nemi ƙarshen kujera ta lafe, bata damu da yadda ya matsa mata ba. Shi ma ya shige sabon ɓangaren shi, ya shige sabgogin shi. Da daddare dare ya fara nisa, ya yi ƙoƙarin samar musu abin da za su ci, amma sai ya yi ta ce ita fa ta ƙoshi, don haka ya bar mata nata abincin ya nufi nashi ɗakin. Alhaji kafin ya fito daga cikin gida, saboda mai gadi ya sanar da shi cewa Amir ya zo, suna waje shi da Habib. Yana doso ƙofar fitowa suka yi karo da Amir yana ƙoƙarin kunno kai cikin gida. Ya dakatar da shi da hannu. Malam saurara, ina zaka je? Me zaka je a cikin gida? Me kake nema? Amir ya tsaya cak ya fara muzurai da idanu yana kikkifta su. Yanayinsa ya sauya. Kallo ɗaya Abba ya mishi ya fahimci haka, ba tare da ya ce mishi komai ba ya baya kawai ya tsaya yana kallonsa. Amir ya durƙusa ƙasa, Abba ina kwana, ina gajiya? Abba bai ce komai ba illa mamaki. Akwai tarin tausayin yaron a cikin zuciyar shi. Halin da ya ga Amir a ciki ne ya taɓa zuciyar shi, yana ƙara tabbatar mishi da lallai akwai matsala. Da ya tausaya mishi, me ya faru da kai haka? Amir ya ɗago idanu ya dube shi daga tsugunno ya ce, na'am, me ke faruwa da kai na ganka cikin wannan hali haka? Haka ka zaɓa wa rayuwarka kenan? Haka ka zaɓar wa kanka? Amir ya ɗan yi zariya kaɗan daga gurin nan. A'a Abba, ba haka ba ne. To yaya ne? Kawai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan suna wai a ce ɗan da na haifa a ciki na kenan. Wannan wace irin sakayya kake so ka yi mini Amir? Shine sakamakon gatan da na nuna maka, ni kuma zaka wulaƙanta ni a idon duniya, ka tozarta ni, sannan kuma yanzu ka zo ka buge da shaye-shaye. So kake duniya ta zage ni? So kake ka ba wa 'yan siyasa mafakar dogaro da cewar ban iya riƙe iyalina ba, ta yaya zan riƙe al'umma? So kake ka cutar da ni, ka cutar da rayuwata Amir? Wallahi ka tozartar da ni. Da me wannan ya kama? Shaye-shaye, shaye-shaye fa ka koma Amir. Abin da ya fara saukowa cikin kunnuwan Momi da Husna kenan. Alhaji shaye-shaye kuma ya nuna mata shi da hannunsa, ga kinan, gashi nan ki gani. Amir ya dubi Momi. Momi, da gaske Habib ya auri matata? Tambayar da ya mata kenan. Momi ta fashe da matsanancin kuka mai ƙunar rai ta nufe shi. Amir, rayuwar da ka zaɓa wa kanka kenan? Abin da ka tsara wa rayuwarka kenan? Shaye-shaye, me amfanin shaye-shaye? Me yayi zafi? Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Wannan shine sakamakon da zaka yi mana akan mu kenan Amir? Suka yi masa ta a kansa, ya kasa samun ta cewa komai, haka yake ta yi, amma kuwa yana jin damuwarsu a cikin ransa, yana hango takaicin da suke nunawa a kansa. Shiru yayi yana jan kafa a ƙasa kamar wadda zai kifa. Momi bani da laifi, Momi bani da laifi, bani da laifin komai ne.
Da a ce ba ku raba ni da Kairat ba, da haka ba za ta faru a gare ni ba. Ku yi haƙuri, haka shine rayuwar da ta dace da ni har ƙarshen rayuwata. Ba ni da abin ƙauna wadda ta wuce na ganni a cikin wannan hali da nake. Ku yi haƙuri. Ya juya yana tafiya yana tangaɗe kamar zai faɗi zai kifa. Wasu na ta fashe da kuka tare da faɗi, "Abba, don Allah Abba, ka dawo da shi, bai kamata a bar shi ya tafi a haka ba, a dawo da shi Abba." Ya tsayar da idanuwansa akan ‘yar tasa, wani irin ƙuna yake ji a zuciyar shi, ya kasa tsaye da Amir, ya kuma kasa cire ran zai tsayar da shi ɗin. Da ƙyar ya samu ya ƙarfin gwiwa da walwalansa ya ƙwala wa Amir kira, bai tsaya ba ya ci gaba da magana a ransa, "Kun zaɓi Habib a kaina." Yana ƙwala wa Amir kira, shi kuma Habib cewa yake kun zaɓi Amir cewa yake kun zaɓi Habib a kaina, ban ga amfanin zaman duniyan ba gaba ɗaya. Gwamma na kashe kaina na huta, sai ku ji daɗin nuna wa Habib soyayya wadda har za ku raba ni da masoyiyata ku aura masa ita. Abba ya sha gaban sa ya damƙi hannunsa, riƙon da ya masa ba na wasa ba ne. Lallai kam na yau ba jiya ba yau ba. Ya shige cikin gida. Da farko Amir yana magana cikin sanyi, amma sai abin ya dinga ƙaruwa tamkar wadda ake turawa haukan nasa yake fitowa sarari a bayyane. Ya zauna a falo yana surutun momi hawaye yana bin kuncinta, wani baƙin ciki ne yake kai kawo a zuciyarta, a ganin ta ɗanta ne guda ɗaya wannan da wannan halayya, halayyar ma ta shaye-shaye shaye-shaye. Kusan ƙarfe 11 na dare babu wadda ya rintsa daga cikinsu, suna nan suna nan babu wadda ya sauƙaƙa ga Amir. Hankalinsa cikakke ya fara samuwa, komai ya dawo masa daidai, babu wanda ya tashi, suna tare da shi sun yi jugum-jugum. Ya dubi Abba cikin yanayi, wani irin yanayi na mamaki, ya dubi Momi ma da Husna da suke zaune guri guda, sun yi jugum-jugum, kallonsa kawai suke kamar wadda suke kallon talabijin. Ya yi saurin kawar da kansa daga kansu, ya mai da dubansa gurin Abba. Tun a sannan ne ya fa sha jinin jikinsa. Maganganun da ya a gare su ba na hankali ba ne. Don haka cikin nutsuwa ya taso kusa da su, kusa da Abba, ya durƙusa gabansa. "Abba, barka da dare." Abba ya dubi Momi, ita ma shi ɗin take duba, dukkaninsu suka dubi juna, ba su ɓoye mamakin su ba, suka yi zurfin ciki a ransu bare ma su yi hakan, tunda sun fahimci ba a hayyacinsa yake ba. Kuka ya ƙwace wa Amir, wannan ne sa dukkaninsu hankalinsu ya dawo gare shi. Yana kuka yana magana cikin tsananin damuwa, "Abba na tuba, Abba na tuba, Abba na tuba, ka yafe mini, ban riga na san da wannan rayuwa ba a rayuwata ta gaba da ban yi haka ba. Ban san zan tsinci kaina a cikin halin da ka ganni a ciki ba. Abba na tuba, ba zan ƙara ba, ka yi mini aikin gafara ka yafe mini." Abba ya kashe ya tashi ya tashe shi daga tsugunnon da ya yi a gabansa, ya zaunar da shi kusa da shi ya ce, "Amir, don me ka zaɓi wannan tsinanniyar rayuwa, makauniyar rayuwa? Don me ka bari wannan rayuwa ta sauya maka taka rayuwa? Don me kenan? Da me wannan rayuwar za ka yi haka? Saboda silar da kai wa yarinyar mutum, kai ma yarinyar mutane wulaƙanci, saki na wulaƙanci." Amir da sauri ya girgiza kansa yana duban Abba. "Abba, san ban yi saki ba, ban saki Kairat da hankali na ba Abba, kuma ban san ya haka ya kasance ba, kuma ban ma saki Kairat da halin nan irin wannan ba. A lokacin sakin Kairat ban tsinci kaina ba, ban san cikin wani hali nake ba Abba. Sakin Kairat kaddara ce wacce ban san irin ta ba. Ka yafe min Abba, ka ji kaina. Abba, a dawo da Kairat a matsayin matar aurena. Ina so in san gaskiya, shin da gaske ne Abba ya auri matata? Abba, da gaske ne Habib ya auri matata Kairat?" Abba ya jinjina kai cikin ƙunar rai da takaici ya ce, "Ba na son jin wannan furci daga bakinka Amir, ka kwantar da hankalinka, ka yi magana cikin nutsuwa da hankali, ka bani amsar tambayan da zan yi maka." Amir ya girgiza kai yana kallon abbansa yana nutsuwa kamar yanda ya umarce shi. "Me dalilin da yasa ka saki Kairat saki ba ɗaya ba ba biyu ba, saki har uku?" Amir ya ajiyar zuciya, ya ja dogon numfashi, ya saka ƙoho kamar yadda yake tuno abubuwan da suka shuɗe, ya dawo hankalinsa, ya dawo dubi abbansa. "Abba, ina so kafin na sanar da kai komai, ina so ka ce da ni ina da damar da zan mai da aurena da Kairat." Amir, babu wannan damar, matuƙar ka furta saki ga matarka, babu shakka ta saku. To ka yi babban ganganci, tunda har da harshenka ka furta mata saki, ka sake ta, ya fi ƙarfin ɗaya, ya fi ƙarfin biyu, saki uku, ba kai babu kai babu auren Kairat. Ko da ma a ce akwai wannan dama Amir, to ba zan ƙara baka wannan dama ba, domin Ka sa yarinyar mutane a baƙin ciki, ka sa rayuwarta a kunci lokacin da take tunanin ta yi murabus da wahalar rayuwa. Yau kai kuma ka fuskanci darasin mominka ta koyar da kai, darasin da mominka ta koyar da kai a lokacin da aurenku. Ta yi ne dama ba don komai ba sai don gujewa ƙuruciya, gashi kuma ƙuruciya sai da ta faru. Amir ya fashe da matsanancin kuka, wani irin kuka mai tsuma zuciya. Dukkaninsu suka miƙe tsaye saboda irin sautin kukan nan nasa. Dole kawai ka ji kansa ka tausaya masa, ko kai waye in ka je sa. Babu ma kamar babba a ce yana irin wannan kuka. Abba, ban saki Kairat a cikin hankalina ba. Abba, ban saki Kairat da hankalina ba. A ranar da hakan ta faru, Abba, na shiga banɗaki cikin fara'a da dariya ɗauke da annuri a fiskokinmu hakan ta faru. Na gaza yin addu'a na shiga banɗaki kamar yadda na saba. Shiga ta banɗaki ke da wuya na ci karo da wani irin haske wadda ban taɓa ganin irin shi ba. Ban yi zaton komai ba face hasken rana da ta sake haskowa ta cikin windo ɗin toilet ɗin. Kafin kuwa na farga, idanuna duka suka kaɗe suka rinu, na daina ganin komai. Ban samu kaina ba Abba, sai da wani irin tsanar Kairat a cikin zuciyata. Ko wankan ma ban yi ba, na fito na aikata abin da ban shirya ba a kan leɓɓana. Ka tausaya min, ka ji tausayi na Abba, ka ji kaina. Ban shirya hakan ba, ban yi hakan don cin zarafi ko kuma wulaƙanci ba, ban shirya hakan domin na tozarta ka ba. Illa iyaka abin da na sanar da kai duka duka a rayuwata na manta da Kairat. Bata jima da dawowa cikin tunani ba. Abba, ji na na tsane ta. Na jima ina zaune a gurin abokina Usman, ban ɗauki wata ɗabi'a ta wani yanayi ba a rayuwata. Ta dawo daidai. A duk lokacin da na tuno halin da na aikata, abin da na yi, ina cikin kunci. Zuciyata na kasancewa cikin ƙuna akan abin da na aikata da waɗanda muke zaune da su suka fuskanci halin da nake ciki. Ba na gari ba ne su, hakan yasa ba su ɗauki ɗabi'o'i sun ɗora ni a kai ba don magance matsalata. Sun koyar da ni yadda zan manta da damuwar komai a rayuwa ta hanyar bani abubuwan da zan sha. Wannan shine mai da ni halin da ka ganni. Abba, na tuba, ka yafe min. Fiskar Husna, fiskar Abba, Momi, hawaye ne gaba ɗaya fal sun kasa riƙonsa, ya fito har ya sauko maƙogaransu. Shi kuma kuka yake, kusan ya fi ma kowa amsa, amma wadda suke jin haushi ya zama abin tausayi. Abba ya rufe fiskan shi saboda wani sabon kunci da yake shiga ransa. Dole kawai dai dama biri ya yi kama da mutum, babu yadda za a yi ɗansa ya aikata abin da yake aikatawa a halin yanzu nan, ba yadda za a yi. Abba ya numfasa ya ce, babu komai Amir, kaddara ce wadda aka ce ta riga fata. Wannan kuma tamkar karantawa ne game da karanci ne da kuma kula da addu'a a kowane lokaci. Makiya ba a sanin daga inda suke, haka zalika ba a sanin abin da za su yi, ba a kuma tunanin waye makiyinka. Yanzu dare ya riga ya yi, ka tashi ka shige ɗakin ka na asali ka kwanta, da safe mu yi magana. Amir ya ɗago kai ya ce, Abba, baka bani amsar tambayan da na yi maka ba, shin da gaske ne Habib ya auri matata Kairat? Abba ya haɗe wani ƙololin baƙin ciki ya dubi Amir sannan ya sunkuyar da kai. Da gaske ne Habib ya auri Kairat bisa tilastawa da umarni da na bashi, ba don kuma ya so ba. Na yi wannan haɗe ne sai don ba don komai ba sai don ina buƙatar samun nutsuwa da saisaituwar rayuwar Kairat daga halin kunci da take ciki. Yanzu abin da nake so da kai shine ka ɗauki komai ba komai ba, ka fidda komai daga ranka, ka mini alƙawari ka daina wannan sabon lamari, ka shigo cikin rayuwarka, ka sauya, ka koma Amir ɗinka na da da nutsuwarka, ka kwantar da hankalinka. Amir ya miƙe ya fara bin hanyar shi shiga ɗakin shi, sai da ya kusanci ɗakin sannan kuma ya sauya hanya ya dafa bangon ɗakin ya ce, Abba, ta yaya ne zan sake mallakan Kairat? Abba ya saurin girgiza kai ya ce, Amir, ba za ka taɓa mallakar Kairat ba har abada, kada ka ƙara wannan furci domin haramci ne a gare ka. Kairat ta barka, ta barka bari na har abada, ka nemi mata ko ‘'yar gidan waye na aura maka, amma kada na ƙara jin kayi maganar Kairat, ba na so. Tsurawa Abba idanu ya cikin wani irin yanayi na tukukin bakin ciki ya ce, haka Abba kake tunani? Zan nitsu? A haka kake ganin zan mallaki nitsuwata? A haka kake ganin zan samu dawwammamiyar nitsuwa har na koma Amir na usuli? Ba na tsammanin haka Abba, kuma ban maka alkawarin haka ba. Ya ce, Amir, ka tsaya, ka zo ka ga 'yar 'Yarka, jininka wacce ka haifa. Bai tsaya bai ci gaba da tafiya yana furta, "Ba na so Abba, ba na son ta, ba zan dawo ba." Sai kawai ya maza ya fice daga gidan ya nufi waje ba tare da ma ya shiga ɗakin ba. Momi ta bi bayan sa, Abba ya dakatar da ita ta tsaya har sai da ya nisa sun ji ƙaran buɗe gate na gidan. Momi ta juyo ta dubi Abba ta ce, "Alhaji, me amfanin barin sa ya koma wancan banziyar rayuwar? Menene amfanin barin sa ya koma inda ya fito? Lokaci yayi da za mu kasance da shi mu rungume shi, tunda dai mun ji babu laifinsa a abin nan. Dukkaninsu abin da ya faru, idan ka bi shi Abba, kada ya ƙara jefa kansa wani hali." Abba ya samu guri ya zauna yana fuskantar su, akwai alaman kwanciyar hankali, amma zuciyar shi Allah ne kaɗai ya san tafarfasan da take yi masa. Ya zauna, "Kada ki yadda ki bi shi, zauna ki bar shi ya tafi, na san ta inda zan bullo masa." "Me za ka yi Alhaji?" "Aure zan masa, ko da so ko babu so. Ina ganin hakan zai sa mu samu waraka a cikin ransa. Bari na samu nutsuwa, ai samunsa a yanzu ba wahala ba ne, tunda har ya sanar da mu da wa yake tare. Usman ba ɓoyayye ba ne, akwai wadda an tambaye shi ma, da zaran an tambaya zai kai mu, sun san inda za a same shi, don haka kwantar da hankalinki." Ta sauke ajiyar zuciya game da sake tagumi. Husna ta shiru, abubuwa sun fara bata tsoro, ta kasa cewa da mahaifinta komai. Da wannan suka koma makwancinsu suke cike da alhinin abubuwan da suka faru a yau. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Muradin Raina, littafi na huɗu. Kuma kuna sauraron wannan labari ne daga taskar ɗan Hamsa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a littafin Rabi'at Adamu Shitu ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Muradin Raina, littafi na huɗu kuwa. A gefen amarya da ango, kwanan da Habib ya saba yi dai bai damu ya raɓi inda Kairat take ba, haka ita ma kwanan da ta saba yi ita kaɗai ta yi watannin baya. Haka dai ta yi, sai dai hawaye akan fuskanta tana tunanin Amir ɗinta abin ƙaunarta yanzu shi kenan sun yi hannu riga da shi. Akwai abubuwa da yawa da take son sani dangane da Amir. Abu na farko, dalilin da yasa ya sake ta, me yasa kuma ta yi masa, me ta yi masa, a wani hali kuma yake ciki a yanzu. Waɗannan abubuwa uku su ne abubuwan da take son sani, su ne suka mata kwance ranta. In ta san su, su ne za su kwantar mata da hankali. Amma sai dai tunaninsa sanin da ta yi masa ya fi komai wahala, domin babu wadda za ta iya tambaya, sannan kuma ko alama ba ta taɓa jin an yi maganarsa a inda take ba, ko da ba ta nan ma ba a yi maganarsa ba. Ta kwana tana kuka, da daddare ta sa salati, ta sa Allah a ranta, sai kawai ta ga rashin dacewar hakan. Tuni ta tuno ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisin manzon rahama waɗanda suka daidaita mutumin da yake da aure kuma yake tunanin wani saurayi a waje. Sai ta fara shiga hankalinta ta dawo domin ta dawo neman soyayyar Habib, ko za ta samu farantawa mijinta rai domin rabauta da ladan aure ranar gobe kiyama. Tashi ta ta shiga da ƙarfin gwiwanta, amma haɗa idanu da shi da za ta yi a farko sai kawai ta yi mugun karaya, domin Habib duk wani abin da ake buƙata na karin safe ya haɗa wa Kairat. Shiru ta yi ƙarfin hali wajen ta yi ƙarfin hali ta shige kicin ɗin domin ƙin cin abincin da take su ci tare, sun sha tare, sai dai babu mai cewa kowa ma ko wadda zai yi ma kowa magana daga cikinsu. Ya shiga wanka ya fito shirya tsab, ya ɗauki jakarsa zai fita. Har cikin zuciyarta bata so ya fita ba, don ko ba komai sai don kawai gujewa faɗawa zargi akan tabbacin da kowa yake da shi ba auren so ba ne. Ranar farko ya fara fita aiki, ya fito tana lankwashe akan kujera, ya ce, "Amarya, to ni zan tafi ofis." Da ƙyar ta iya daurewa ta ce, ta cize ta ce, "Yanzu har za ka fita yau ɗin nan, ko baka nemi ƙarin hutu ba ne?" Habib ya ɗan yi guntun murmushi, bai yi tsammanin haka daga gare ta ba, ya ce, "Sam, sun bani hutu, sai dai ina ganin kamar zamar namu ne ba zai kai ba, zamantakewar namu zai hana ni zamana a gida, zai hana ki sukuni, shi yasa kawai na ga gwamma na fita na barki." Ta kalle shi, "Ni ne na ce maka haka?" "Ni dai ban ce ba, ka yi haƙuri kai zaman ka, sai kin amince idan zan zauna sai mu yi hira, in za ki hira da ni zan zauna." Murmushi ta yi mai ciki ciki ta ce, "Au, idan ba zan yi hira da kai ba, ba za ka zauna ba? Wa nake da shi wanda ya fiye min kai a halin yanzu da ba zan yi hira da kai ba?"
Ya nemi guri ya zauna yana murmushi. Ban zaci hakan bane, shi yasa kika ga na ƙyale kiki huta, amma tun da dai an damu da ni, to bari ni ma na zauna, ba laifi. Zama ya suka sha hira a wannan rana dai sun saki jiki sosai. Habib dai yayi ƙoƙari ne wajen cire nashi kunya, ya cire mata nata kunyar kaɗan, ita ma ya ja ta jiki suka yi ta hira sosai. Yana ta kawo mata hirarrakin da za ta manta da matsayinsa na wani batun mijinta da wani abin da aka bata na matsayin auren huce haushi. Ya nuna mata nata tsantsar soyayyarsa, tsantsar soyayyar shi a cikin ranta, zuciya ba ta daga shi. Wannan abin da ya ne ya ba shi damar sace zuciyar Kairat. Daga nan ne ta manta da komai na baya. A dare kuwa sun sha hira sosai wacce ta zarce komai. Daga nan ne ma abin ya zarce har suka more soyayyar amarcinsu a wannan daren. Ya lallai kam ya yi aure. Sai dai kuwa duk yadda Kairat ta yi iya ƙoƙarinta wajen daurewa da halin da ya zo mata, sai da ta zub da hawaye. Ta zub da hawaye ba kaɗan ba, ta kuma sa shi washe gari ta tashi babu kuzari a jikinta. Bai fita ba a ranar sai da ya tabbatar ya rarrashe ta, ya mantar da ita abin da ya dawo zuciyarta. Wasa-wasa dai abin sai ya dawo mata da tunaninta na jiya. Hiran da suka yi ba su ƙare ba har ya dawo da ita, ya ƙara ɗorawa da wasu sababbi. Ta ji matuƙar jin daɗi kuma ta ji matuƙar farin ciki da annishuwa. Da hakan zaman su yayi lafiya ya ɗore, babu tsammanin komai sai dai ta ciki tana ciki. Amir kuwa maye dai ya zame masa abin tinƙaho, ya zame masa maganin kafiyar lafiyar zuciyarsa. Shi kansa baya son, bai san yana son Kairat ba sai da ya rasa ta. Bai taɓa tunanin rashin Kairat zai jefa rayuwar shi a irin wannan gararin rayuwar ba sai a halin yanzu da ya same ta da wani irin yanayi. Gashi bai riƙe ta da kyau ba, ya same ta ba tare da wahala ba, ya ɗauki soyayyarta zai kai wannan rashin wani irin matsayi. Ya sha ya yi bacci ko kuma ya tashi ya ta surutai shine matsayin da ya ɗora rayuwarsa a kai. In babu kuɗin sha sai kawai ya ini yana kuka har sai Shamsiyya ta siyo masa kaya sannan yake samun sa'ida. Abba kuwa da ya tashi tsaye domin ceto rayuwar Amir, duk da cewar ba shi da masaniya ma a inda Amir ɗin yake, amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya saka malamai da yawa a gaba domin su taya shi da addu'ar Allah ya sauƙaƙa masa lamarin ɗan shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san lallai yana cikin matsala. Kallo da ya koma sama, yanzu hankalinsu ya karkata akan neman sauƙi ga ɗansu. Da misalin ƙarfe 4:30 na rana, Momi na falo, Husna tana kicin. Ta gama komai ta fito ta shigo domin ɗauko wa bebi kayanta. Yau ne kuma suke saka sa ran mai da ita wajen mominta Kairat. Cikin shigan ƙananan kaya, baƙar riga da blue ɗin jeans sanye a jikinsa, kana ganin shi kamar wani sabon mahaukaci. Ya tsaya a dokin ƙofa yana kallon falon, sai da momi ta ɗago ido ta kalle shi sannan ya sallama ya ƙaraso ciki. Ya nemi guri kusa da momi a kujeran da take zauna, ta bi shi da kallo cikin wani irin yanayi. Ina kwana, momi? Ta ƙare masa kallo, kallonsa kawai take, ta girgiza kai ta ce, kwana kuma yanzu Amir, ƙarfe nawa ne yanzu? Ya ɗan yi murmushi ya sosa kai kamar dai wanda yake gabar surukansa, ya ce, na sha'afa ne momi, yi haƙuri, ina wuni lafiya? Abin da kawai ta ce kenan tana nazarin sa. Husna ne ta fito ɗauke da bebi da wata handbag ɗinta a hannunta. Bai ɗago kai ya kalle ta ba dai, duk da dai ya ga yadda momi ta mai da hankalinta a kanta, akan Husna. Ta samu guri ta zauna, da mamaki ita ma ta kalle shi domin rashin tsammanin ganinsa. La ya Amir? Ya ɗago kai ya kalle ta da murmushi kan fiskansa. Ƙanwata, ya dai wannan yarinyar fa? Momi ta yi mata alama da ta miƙa masa yarinyar ta ajiye mata, ta ajiye shi. Ta miƙa masa, ta miƙa aka bashi bebin. Wannan yarinya yar cikin ka ce, Amir. Murmushi ya ce, Allah sarki, jikina ya bani haka momi, ashe zan kaɗaɗiyar yarinya na samu haka. Ya sunanta? An mayar da sunan mahaifiyar Kairat ne wacce ta rasa rayuwarta lokacin bikin ku. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa, ni ma na yi tunanin haka momi. Allah ya raya ta. In ce Abba ne ya mata huɗu baba da wannan sunan ko? Shi ya mata mana. Allah sarki, Abba na mai sanin ya kamata. Shi yasa duk inda nake nake alfahari da abbana, mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata da kirki sosai. A abbana, ba daga nan ba, ki duba ki ga gata da yake nuna mini kamar ni kaɗai ya haifa a rayuwa.
Allah sarki. Maganar tashi ne ta tsayar da ta tsaya lokacin da bebi ta sa kuka. Momi da Husna suka fahimci cewa ya zarme ne cikin maye, sun fahimci ba a hankalinsa yake ba. Wai kuka take ba da san babanta ba ne ya zo da kansa. Ke Husna, ki gaya mata babanta ne ni fa. Husna ta kalli Momi ta ga abin ma dariya ne, amma kuma ya gaure da tausayin dan uwanta. Dukkaninsu suka tsuru tsuru suna kallon shi, babu wanda ya ce masa komai. Momi ne ta yi ƙarfin halin dakatar da shi. Amir, wato dai har yanzu baka daina abin da kake ba. Me yasa ba za ka yi wa kanka adalci ba? Ka ji tsoron Allah Amir, ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji fa al'amarin nan. Wannan rayuwar taɓewa da kake yi bai yi ba fa. Kai wa kanka qiyamul laili, ka ji tsoron Allah da haɗuwarka da Ubangiji. Shiru ya kamar wanda yake tunani, daga bisani ya ɗago ya dubi Husna ya ce, Husna, ina babarta? Husna bata ce komai ba, cikin damuwa kallon shi take, ita ma shi yake kallo, ko tana can garo ne ƙauyen su. Ya ƙara yanko mata tambaya, ita ma tana ganin ya san amsar ta. Ta kalli Momi domin ta samu damar da za ta bashi saƙon da ta gani akan fuskar Umma shine ya fito cikin bakin Momi. Ta ce, idan kana maganar ka, ka daina saka Kairat a ciki domin ta haramta a gare ka. Ko baka ji abin da aka sanar da kai ba ne shekaran jiya cewar ta yi aure? Abba ya aurar da ita ga aminin ka domin samun kuɓutar da ita daga cikin bakin halin da ka sa ta. Ni ya nuna hakan sai ya nuna kirjinsa da yatsa, ya wani gwalalo ido na kallon su Momi, ya kalli Husna. Ni fa Momi na gaya muku ban mata komai ba, ni ban sake ta ba. Ki saki baki, ki sa baki a damin da matata, ita ce rayuwata. Ina son Kairat da gaske ba wasa ba. Wannan labari sai ka bari idan mahaifinka ya zo sai ka bashi, domin ka samu damar da za ka bashi abin da kake so. Yanzu kuwa abin da nake so, ka yi haƙuri, duk inda kake ka dawo gida ka ci gaba da zama a nan, domin komai ya zama daidai a gare ka tunda dai ka tafi ana neman ka. Ai ban ga amfanin zama ba ne, shi yasa tunda kawai ba za a damin da Kairat ba. Ya ajiye bebi kusa da Husna. Yanzu zan koma, zan ci gaba ne, ba zan ƙara dawowa ba tunda ba ku sona, kun tsane ni, kun fifita wani a kaina. Yayi yunƙurin fita, Momi ta saurin shan gabansa tana kallon sa da zafin rai. Ina biyayyarka da kawaicinka yake ne Amir? Ka manta da ɗimbin ladan da ɗan adam ke samu wajen bin umarnin da iyaye suka bashi? Ya kake haka ne? Iya ka manta tsananin azabar da zaka faɗa idan ka guje wa faɗar ma'aiki? Idan har ka bijire mana Amir, Allah zai yi fushi da kai kamar yadda duniya za ta juya ma baya. Ka san kowa ne ba, ka san matsayin uwa kuwa, ka san kowa a matsayin kyautatawa da ɗimbin ladan da zaka samu. Ka san azaba da zaka haɗu da shi na rashin kyautatawa iyaye. Me yasa ka zaɓi rayuwar da kake neman kanka da ita ne akan haka ne? Me haka Amir? Yayi shiru kamar nasihan na shigan shi, ya sun koyar da kansa ƙasa, sai kawai ta ji jikin ya ji jikin shi ya sanyi. Ta yunƙura za ta tashi zuwa ciki, sai kawai ya shammace ta ya fice daga gidan fit da gudu. Ta bi bayansa amma ina, ya fice. Ta tsaya daidai harabar falon domin ba za ta iya ba bin shi a baya ba. Kairat tana tsakiyar gidanta domin rage wasu 'yan ayyukan da suka fi suka ƙi ƙarisuwa tun farkon zuwanta cikin gidan. Mai da wancan can, mai da wannan nan, akasarin ayyukan nan da akan yi tsakanin mata da miji. To amma saboda sauran nasu samun bai samu sararin sun zo ba kamar yadda yake zuwa jama'a da yawa ba, shi yasa ma take aikinta ita kaɗai abinta. Tana jan wani ƙaramin tebur ne zuwa wani shashi, kwatsam sai ta ji buga ƙofa. Bata kawo kowa a ranta ba sai Husna, domin sun yi waya cewar za ta zo ta kawo mata bebi saboda kukan da take yi yayi yawa. Ta haƙura da jan tebur ɗin ne ta fito tana dubawa domin ganin waye. Bata zata ba, bata yi magana ba, sai kawai ta ganin waye ta shanye ƙiƙam. Ya harɗe hannuwansa a ƙirjin ya nuna ta, yana mata wani irin kallo, idanunsa jawur tamkar gaushin wuta. Ya limshe su ya ƙara buɗewa a kanta saboda wani irin yanayi. Ta ja baya a tsorace ta dafe ƙirji. Amir, lallai kam yanzu ake yin ta. Ya sake hannunsa ya matso ciki daidai inda ƙofar take. Kin yi mamakin gani na ko kin yi? Ta yi saurin girgiza kai, murmushi ya suke ci gaba da ƙarisowa cikin gidan. Akan saman janareto ya zauna. Amir, ka tashi ka shigo cikin mana, bai kamata ka zauna daga waje ba. Ya girgiza kai kawai yana duban ta ba tare da ya ce komai ba. Ta yi shiru, gabanta na yawan faɗuwa domin ta ga alamun sauyi masu yawa a tare da shi. Ya katse shirun nan. Wato kin yi aurenki da abokina, me yasa hakan bai baki mamaki ba sai gani na da kika yana zo miki kai tsaye? Ta sauke idanunta ƙasa, kasa kallon sa ta yi ajiyar zuciya, ta ɗauki wani kofi Wani zafin lokaci guda ta ɗago idanu suka haɗa, launin idanun nan sun sauya, ta dube shi. Babu wannan kalamai a tsakanina da kai, Amir. A halin yanzu tunda na zama wata wani ba taka ba, aure na da kai, kai ka katse shi da kanka. Babu sauran dama tsakanina da kai, don haka ina so mu rufe wannan babin, mu bar wannan maganar, mu yi magana tsakanin ƴan uwan juna ni da kai. Ka fahimta, Amir? Don hakan zai fiye mana sauƙi. Kai haƙuri, Amir, ban yi hakan domin ɓata maka ba. Kai haƙuri, ƙaddara ce. Kafin ta aune sai kawai ta ji an wayo Allah. To alhamdulillah. Kuma menene dai, sai ku biyo ni zuwa cikin littafi na ƙarshe domin jin me ya faru, me kuma aka yi. Kafin ta aune sai kawai ta ji an kai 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 kai. Ba zan iya ƙarisa ba, ku dai ku nemi littafin Muradin Raina, littafi na ƙarshe daga naku ɗan Hamza, don jin yadda za ta kasance.